Azzarful makani kaman mawaƙit na ɗaukan ihrami, wato na niyan hajji. In an ce ihrami, saɓanin yadda da yawan mutane suke fahimta, da an ce ihrami sai su ɗauka sanya wannan ƙyallen guda biyu ne. Kwata-kwata ba shi ake nufi da ihrami ba ko kaɗan. In an ce ihrami, ana nufin niyyan yin aikin hajji ɗin. Ina fatan mun fahimta, ɗaukan niyyan hajji. To kaga ga mawaƙi nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya akkata wa al'umma, kaga az-zurufu al-mawaqitul makaniyya. Haka kuma al-mawaqitu zamaniyya, kamar yadda yake cikin wannan, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan, miqat zamani. Ban ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ba a cikin miqat, watan anan ba a cikin miqat ba, akwai ɗan tajawuz lafzi, watan lafazin an ɗan ba ana nufin kafin shigan lokaci ko bayan fitan lokaci ba. Domin kamar yadda muka sani, a lokacin magriba ba sallar da ake yin ta kafin shigan lokacinta sai idan haɗa ta za a yi da sabiqatu. La'asar a haɗa ta da azahar, isha'i a haɗa ta da magriba, ko saboda dalilai da shari'a ta ba da umarnin a iya haɗa sallah saboda wannan, ko kuma dai ba dalilin irin hadisin Abdullahi ibn Abbas, duk da malamai ba su aiki da kasan yi ba dalili. To a nan Abdullahi ibn Mas'udin abin da yake nufi gairu miqatiha, ba lokacin da ya saba yin ta ba, ba lokacin da ya saba yin ta ba. Misali, magriba ana yin ta da rana ta faɗa, kuma duka dai mun sani cewa wannan lokacin shine lokacin ta guda ɗaya, ita ba lokuta take da shi da yawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ranan Muzdalifa, Lailatul Muzdalifa, ya jinkirta ta, as-salata amamaka ko as-salatu amamaka, ya jinkirta ta har a cikin lokacin isha, sannan ya haɗa ta da isha'i. Alal qaulaini al mashhurain, haɗawa yayi ko a'a ya sallace ta kamar yadda Abdullahi ibn Mas'udin yayi, sannan ya jira daga baya kuma yayi sallan isha, kowanne da azan ɗinta da iqamanta. Asuba kuma shi ma ita ma ba ana nufin an yi ta kafin shigar lokacin ta bane. Na yi bayani a baya, a zamani kala-kala ne. Mu a nan ƙasan bai cika faruwa da mu haka ba lokacinmu, amma misali akwai ƙasashen da za ka ga alfijir zai iya ketowa tun kaman ƙarfe 2:30 misali na dare, amma rana ƙila ba za ta fito ba sai 6. Ma'ana tsakanin fitowar alfijir da fitowar rana ki sami awa 3 ko fiye da haka, ko awa 4. To shine abin da ake nufi. To kaga irin wannan a daren zai daɗe cikin duhu har bayan fitowar alfijir ɗin. To ana sallan asuba a ƙarshen lokacin ne, watan lokacin isfar galiban shine mafi yawan lokutan da ake sallan asuba, ko? Da kaga akwai lokaci mai faɗi tsakanin fitowar alfijir da lokacin da za a yi sallan asuba. Ina fatan mun fahimta. To shine ake nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tafi gairi miqatiha, watan yayi ta irin farkon lokacin daga fitowar alfijir din aka yi sallan, aka yi addu'a, aka wuce almash'arul haram, aka ci gaba da addu'a har gari ya washe kafin fitowar rana, sannan aka bar almash'arul haram. Dan haka ba yana nufin cewa an yi ta kafin lokacin ta ya shiga bigeri miqatiha. Magriba ana matsawa da ita, asuba ana gaggautawa da ita, amma dukansu dai a cikin lokacinsu ake yin su. Magriba ana yin ta a cikin lokacinta na daruri, ita kuma asuba ana yin ta cikin lokacinta na muhtari. To saboda haka dai wannan shine jama'a bainal maghrib wal isha wa salla al fajr qabla miqatiha, yayi sallan asuba, sallan alfijir kafin lokacinta. Qabla miqatiha anan wato yana nufin dai bayan fitowar alfijir, amma kafin lokacin da ya saba yi, gwargwadon yanayin wannan bi'ar.
Kamar yadda ya ce, mu bi'a mu nan ba da wannan, amma wasu ko yanzu shekaran jiya ina Morocco, a sallan asuba alfijir yana fitowa ƙarfe 3 da ɗan kaɗan, amma ba a magriba sai ƙarfe 9n dare. Tsakanin fitowar alfijir da faɗawar rana kusan awa kusan 20 kenan, ko kusan a ce awa 18. To kaga gashi hatsi ɗaya muke, lokacin mu iri ɗaya ne, ba wani bambanci ko na minti ɗaya a wannan lokacin a yanzu. Amma kuma ji lokacin da ake rana take faɗawa, 8 saura, 9 saura kamar minti 10 ko minti 20 rana take faɗawa, 9 saura. Alfijir kuma zai fito 3 da wani abu. To haka Allah subhanahu wataala yake bambanta lokuta wajen cikin tsakanin bayi. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل. Akwai ƙasashen da ma bambancin daren da rana bai wuce awa 4 ba. Kaga hadisin sulus da muka karanta a Muwatta ko, kaga inda yake dawowa a sulusu wa sulusu kasir, kaga anan ma zai shigo. Da malamai suka duba suka ga lokaci na azumi da mai sunan shi da shan ruwa, sai suka ba shi bambancin wasu malamai sai suka ba da, duk da mafi yawan malamai sun tafi akan a'a, kawai ka ɗauki lokaci kai azumin ka. Ka azumi dan Allah ya wajabta maka azumi daga fitowar alfijir zuwa ya faɗo maka, ko ni na yi azumi awa 18 a wasu ƙasashe. Idan ya faɗo maka shikenan, to sai ka ce hadhihi bitilka. Yadda wani lokaci zai kewayo ka ya awa 6 ko 7 ko 8 misali, dan wani lokaci daren na tsawo, wani lokaci kuma ranan ya tsawo. Lokacin sanyi rana yana zama gajere ƙwarai da gaske, lokacin zafi rana yana zama mai tsawo ƙwarai da gaske. To shikenan, idan ya faɗo maka lokacin sanyi ka sami bonus, in ya faɗo lokacin sanyi sai ka biya, lokacin zafi sai ka biya bonus ɗin da ka samu a wancan lokacin. Amma wasu malamai suka ce a'a, za mu kaddara tsawon dare da awa 6, don abin da bai kai awa 6 ba tsakanin faɗawar rana da fitowanta, to za mu ɗauki miƙatu aqrabil ajal, aqrabil afaq afwan, wato sai mu ɗauki miƙatin garin da ya fi kusa da wannan garin. Wasu malamai suka ce a'a, ba a wannan sai inda ba a ganin ranan fitowanta kwata-kwata, a kamar addu'arul Iskandinafiya ɗin nan da rana yake yin wata 6 ba a gan shi ba, ana dare. To a irin wannan yanayin to shine mutum yake da yancin ya ɗauki miƙatin ufuk ɗin da ya fi kusa da su, wanda su rana take da lokacin fitowa da lokacin faɗawa. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال خرجنا مع عبد الله رضي الله تعالى عنه إلى مكة، ثم قدمنا جمعا فصلى الصلاتين كل صلاة وحدها بأذان وإقامة والعشاء بينهما، ثم صلى الفجر حين طلع الفجر، قائل يقول طلع الفجر وقائل يقول لم يطلع الفجر. ثم قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن هاتين الصلاتين هولتا عن وقتهما في هذا المكان المغرب والعشاء، فلا يقدم الناس جمعا حتى يعتموا، وصلاة الفجر هذه الساعة. ثم وقف حتى أسفر، ثم قال لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة، فما أدري أقوله أسكان أسرع أم دفع عثمان رضي الله تعالى عنه، فلم يزل يلبي حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر. Wani hadisin ganan daga Kufiyun, shine hadisin da muka ce malamai na mamakin Imamu Malik ko yana Imamu Alil Madina da duk a'immatul Madina da ka'idojin mutanen Madina da abin da aka sani na riƙon Imamu Malik da mazhaban mutanen Madina. To amma kuma sai gashi a wannan mas'alan ya bar hadisan mutanen Madina ya ɗauki hadisin mutanen Kufa. To amma kamar yadda muka ce, ba wai hadisin mutanen Kufa ne Imamu Malik ya ɗauka ba, hadisin Abdullahi ibn Mas'udin Shi kuma Abdullahi ibn Mas'udin ɗan makarantan Sayyidina Umar ne. Ba yana cikin, ko a ce yana gaba cikin sahabbai wanda suke dacewa da Sayyidina Umar cikin dukkan wato fatawoyinsu ko mawaƙif ɗinsu da me ake cewa a cikin fiƙihun Sayyidina Umar. Kuma na faɗi a bayan da Imamu Malik yake tashabbuhi da fiƙihun Umar, Allah ya ƙara masa yarda gaba ɗaya. To ya ce sun zo tare da Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya ƙara masa yarda, zuwa Makka. Sai suka zo jam'u. Sai sallar magriba da isha, amma ba akan ka'idan haɗawa ba. Kulla salatin wahdaha. Kowace sallah ya sallace ta ita kaɗai bi adhanin wa iqamatin. Saɓanin abubuwan da muka karanta na cewa da azan ɗaya da iqama biyu, ko? Kowace aka yi mata azan da iqama, dan ma tabbatar maka cewa ya bambanta din aka ce wal asha'u bainahum. Wata yayi sallar magriba da azaninta da iqamanta, aka tsaya aka yi ci abincin dare, sannan aka tashi aka yi sallan isha. Saboda kaga ya bambanta su, kowace ya yi ta alin firad kenan, wata ita kadai. Kuma sallar fajr hina tala al-fajr, sannan yayi sallan alfijir lokacin da alfijir yake to qa'ilun yaqulu tala al-fajr wa qa'ilun yaqulu lam yatli al-fajr. Wata a lokacin da mutane suna saɓani shin ma alfijir din ya keto ko bai keto ba. Amma kamar yadda muka ce dai, ba za a yi sallah wanda take ita kadai ba haɗa ta da wata ba kafin shigar lokacinta. Wannan ba mai yiwuwa ba ne aslan. Dole sai lokacin sallah ya shiga sannan ake yin ta. Kira zuwa gare ta ma sai lokacin ta ya shiga. Yasa malamai suka yi bayanin da na yi a baya akan kira zuwa ga sallan asuba ko? Na yi bayanin fiqhun malaman malikiya na as-salatu khairu minan nawm. A cewa me yasa malaman malikiya suka tafi cewa shi ake yi a ƙarshe ba a farko ba. Da duk maganganun da suka yi. To suna da dukka cikin wato tahlilinsu a cikin wannan mas'ala. Saboda an sani a Bilal da Abdullahi ibn Ummi Maktum su ne suke kiran sallah. Hadisin Bukhari sananne shine Bilal shi yake fara kiran sallah. Abdullahi ibn Ummi Maktum shi yake kiran sallah daga baya. Hadisi ya ce shi mutum ne makaho, ya ta'alilin kiran sallah shi daga baya da cewa shi mutum ne makaho, baya kiran sallah sai an ce masa gari ya waye, asuba ta yi, asuba ta yi. Amma duka masu kauli biyun sun yadda cewa Bilal shi ke cewa as-salatu khairu minan nawm. Da shi kenan sai Imam Malik ya zo tahlilin wannan hadisan. Ko a ce malaman Malikiya. Sai ka ce ai to asali ba a kiran sallah sai cikin lokacin sai lokacin ta yayi. To akwai hadisai kuma da suka nuna cewa shi Abdullahi ibn Ummi Maktum shi yake fara kiran sallah. Yace to duk da wannan waɗancan hadisan sun fi inganci, amma ma'anan wannan sun fi. Saboda shi Abdullahi ibn Ummi Maktum baya shine wanda ba zai gane alfijir yayi ko alfijir dan baya gani. Saboda haka in ya dan baccin sa ya tashi kawai sai ya kwatsa kiran sallah bawa Allah, Allah ya kara masa yarda a tsakiyar dare. Saboda haka yu'azzinu bilailin ɗin nan Abdullahi ibn Ummi Maktum ne ba Bilal ba. Bilal la yu'azzinu bilail, la yumkinu an yu'azzina bilail a hankalce, ko ba haka ba? Sai wanda bai san lokaci ba ne zai yi azani da cikin dare. So sai suka ce to hadisin maklubi ne. A Bilal, Abdullahi ibn Ummi Maktumin shi yake kiran sallah cikin dare saboda bai san lokuta ba, saboda baya gani. Kawai in yi tashi sai ya kira sallah abin shi, kowa ya fito. So don haka sai suka ce to kaga wannan yake nuna maka as-salatu khairu minan naumi a lokacin alfijir, lokacin kiran sallah na biyu Na Bilal kenan a cewansu shine za a faɗe shi. So fiƙo ne mai zurfi a ciki. Allah ya taimake mu. Wannan yana nuna bambancin wato mutum ya zama muhaddithun faqihun da ya zama muhaddis kawai. Kaga su malaman hadisi ba ruwansu da waɗannan tafasil ɗin, kawai isnadi za su kalla su kawo maka hadisi in ya inganta. Shi kuma Imam Malik da yake faqihi ne, sai ya kawo hadisin da a isnadin shi ya fi rauni, wato wannan wancan ɗayan ya fi inganci, amma sai ya aiki da wanda ya fi raunin a isnadi saboda a ma'anan shi ya fi ƙarfi. Yana cikin dacewan da almajiran kuma mazhabansa suka yi. Shi kaɗai ne a cikin a'imma wanda ya haɗa wannan sifa. Shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne wanda babu saɓani cewa imamun ne fil hadith. Imamu duniya jawaz al-qantara ko amirul mu'mini fil hadith wa kadhalika fil fiqh. Har malamai suna kasa gane wai ayyuhuma arjahu, riwayatuhu am fiqhuhu. To shi kadai ne in ka lura cikin duka a'imma da aka sani, ba wai al'immatul arba'a ɗin nan ba, ka haɗa ma duk da sauran a'imma da ka sani, babu. Sai dai ka ce a'a wane, kamar yanzu misali masu cewa Al-Layth ibn Sa'ad ya fi Imamu Malik fiqh da makamantan wannan, amma dai a mutum ya haɗa waɗannan guda biyun ya kai mablagul imama a cikin su duka, to ba kamar Imamu Malik. Al-Imamu Shafi'i faqihi ne sirfi, duk da yana da musharaka a cikin hadisi, ga musnad ɗinsa nan ma. Al-Imamu Ahmad dama ga ma maganan Tabari na akan sa ko ya ce baya cikin mafuqaha, shi muhaddis ne, malamin hadisi ne. Abu Hanifa dama shi bai ma yi shishigi, wasu ma sun ce shi hadisan ma da ya yarda da su gaba ɗaya ba su ci 17 ba, amma dai wannan tuhuma ce mare asali gaskiya, amma dai yana nuna maka matukan karantawan shi a cikin riwaya. Kuma sananne ne dalili na da ya sa malaman Iraq suka yi wannan, saboda dalilin na farko nisan su da Madina, bi'an da hadisin ya sauka, saboda haka bi'ar su bi'a ce ta habara, waje ne wanda yake akwai civilization ƙwarai ko a lokacin da sahabbai suka zo, saboda haka sai zama akwai buƙatuwa zuwa ga ƙiyasi da sabunta fatawoyi da waton lura da ma amara shar'u bi jinsihi, ko sune irin su masalih mursala da sauransu, da ma amar ma yuqasu ala shar'i ko ma amarahu shar'u bi ma'qulihi, shine qiyasi din. To duka irin waɗannan abubuwan sai ya zama sun tsananta cikinsa saboda yanayin faɗaɗan. Kamar yanzu misali ka sami faƙihinmu ne wanda a nan ya saba mu'amala da abubuwa, ko faƙihin da ya rayu a cikin gari irin Madina ko Makka, wanda har yanzu misali da daɗewan zamani shekara 1400, in ka haɗa ba za ka haɗa Madina da Makka da misali Canada da America ba wajen sababbin abubuwa. Ko in ka je America aka ce za ka yi fatawa, ka tashi daga Nigeria ko ka tashi daga ƙasashen Larabawa ka je, in baka yi zurfi baka yi tadallu a cikin ilimin usulul fiqh da maqasid ba, a daren farko za a ga tsiraicinka, saboda masail ɗin da za a koro maka ko a khayal ɗinka baka taɓa, ko a al'ara'aitiyuna baka karanta su ba, saboda sabuntan abubuwa. To abin da ya faru da mutanen Iraq kenan, sai ya zama suna buƙatuwa zuwa ga to sannan kuma da nisan su da bi'an Madina kamar yadda na ce, da kuma kusantan yawan wad'u, watan wadda'un sun yi yawa. Mun san dalilin wad'u saboda bullan firak da nihal waɗanda suke ƙoƙarin ƙayyada mawaƙif ɗinsu da hadisai ko da na ƙarya ne za su ƙirƙira. An sani sanannen abu ne cewa akwai firak ɗin da ba su ƙarya. Firƙa ce, ita ce farkon ma firƙa ta mubtadi'a a tarihin firak a musulunci, su ne khawarij. Amma za a ga a cikin Bukhari da Muslim akwai hadisan khawarijawa. Saboda mene? Saboda su ijma'an ba su ƙarya, ba su ƙarya. In suka ce maka, wato a al'ada abin da aka sani, in suka ce maka ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ƙala Rasulullahi ne. In suka ce wane ya gaya mana, to ya gaya musu ne. Su fitinan su a cikin fahimta ne. Ina fatan mun fahimta. Fitinan su cikin ka yanzu kamar misali irin yan Boko Haram ne yanzu.
Na asalin, ban san na yanzu ya suke ba. Kaga yan Boko Haram, in ka same su, zaka same su suna da ƙarfin riko da abin da suka yi imani da shi. Ko kila zaka same su masu yawan ibada, na asalin fa na ce, wanda aka kila aka karkashe su ma. Masu ƙarfi a cikin ibada, saboda sun gaji sifofin waɗannan khawarij ɗin a cikin abubuwa da yawa. Saboda haka mutane ne masu ibada, masu riko da addini, masu himma cikin ibada da makamantan wannan, amma ta nan fitinar su ta zo masu. Shi yasa ba a son guluwi cikin komai, ba a son tanattu cikin komai. A ita shine zaka ji Sayyidina Umar yana cewa da'hu fa innahu haruriyun, ko a inna naridu ala sibai wa taridu alaina. Ba a san haruriya a cikin addini. Ana son mutum ya zama kullum yana da wato sifantuwa da wannan sifan na ummatan wasatan, ya zama matsakaici cikin abubuwa. Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma wannan kalmar tana da faɗi, ma'ananta tana da faɗi. Idan mutum ba manomi ba ne, ba makiyayi ba ne, liman ne ko ladan ne ko malami ne a masallaci, in ya yawaita sallah da ƙiyamun laili da ibada, ba za a ce ya tsananta ba. To shi ba shi da gonan da za shi da safe, ba shi da kasuwan da za shi da sauransu. Saboda haka shi kanshi maganan guluwi din nisbi ne, wato abu ne da ya danganta tsakanin wane da wane. Wane zai yi a ce ya yi guluwi, wane in ya yi ba zai zama guluwi ba. Wannan muhimmiyar magana ce, amma na taɓa yin ta a baya. Ko mutum kamar yana wani aiki da akwai haƙƙin al'umma a wuyansa, bayan wayewan gari malamin makaranta ne je ya ƙarar da rayuwar shi da daddare a ƙiyamun laili ko a ibada da daddare, ya je makaranta yana gyangyaɗi, ya yi zalunci. Gara masa ya samu ɗan bacci a sashin dare, ya je a da'in wajibinsa cikakke a makaranta, ya fi masa akan ya ƙarar da dare a tsaye cikin ibada, ya je wajen aiki da safe yana gyangyaɗi. Ko likita ne ya gama, kamar yadda da yawa daga ma'aikata suke yi. Ni ɗin nan ma na taɓa sai da na bi wani masallaci yana azkar, na ce akramakallah, muna jiran ka a ofis. Wato ba mun zo wajen shi ne zai sa mana hannu a takardu. Ina ɗalibi ne, ba kwangila ba ce. Ina ɗalibi ne a makaranta, ina da aiki a wajen shi a ofisinsa, zai sa mana hannu, muna ɗalibai. To sai muka yi ta jira, mu kwangila haram ne a kanmu. Sai muka yi ta jira, bai zo ba, yana masallaci ya idar da sallah yana nafila yana azkar. Sai na je na same shi na ce akramakallah, muna can mun yi layi muna jiran ka. To kaga irin wannan babu inda ya halatta ya dace da shi. Akwai wanda aikinsa shine ya tsayaye wannan aikin. Baka ga ko faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai'a, malamai suka ce banda bai'in da ibadan sallan take ta'allaka da shi ba, mai sayar da ruwan da za a yi alola a yi sallan, shi zai ci gaba da sayar da ruwan shi, ko saboda aikin da yake yi masu sallan na buƙata, don haka shi zai ci gaba da nashi bai'a din har zuwa lokacin da a misali za a fara sallah ko za a ya tashi ya je ya halarci masallaci. To haka mai gyara titin da motoci suke tsatsayawa, mai gyara hanyar da ake wucewa da inda za a tsaye, shi ma zai ci gaba da wannan aikin. Ba zai ce an riga an kira sallah, liman zai fara khutba, don haka dole ya dakatar, alabashi kuma a sami fauda cikin al'umma ba. Allah ya ƙara ganar da mu. Na tsawaita magana har na manta abin da muke cikin magana. To ala kulli halin dai wani yana cewa alfijir ya keto, wani yana cewa alfijir bai keto ba. Amma dai kaulan wahidan alfijir ya keto, ba a sallan asuba ba sai bayan shigan alfijir, ba za a taɓa sallan asuba kafin cikin dare ba. Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala inna hataini salataini huwilata an waqtihima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inji Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan sallolin guda biyu an juya su akan lokutan su. Watan ita magriba an matsa da ita, an jinkirta ta mu'akharatan, ita kuma asuba an matso da ita muqaddamatan, shine huwilata din.
Fi hadha makani, wata an jinkir, an canza musu lokaci a wannan wajen, al-maghriba wal isha, yana nufin dai magriban ne. Fala yaqdamu nasu jam'an hatta yu'timu, mutane ba za su zo jam'u ba har sai dare ya shiga, shine itam, atma, sai bayan shigan dare. Wa salatal fajri, wato to salatin magriba din kenan. Saboda kuma ka sani ba za a yi sallan asuba ba, za a yi sallan magriba ba sai a jam'u din. Saboda haka in ya ce maka ta yutimu, baya bukatan ya ƙara maka bayanin cewa ba faura magribi shamsi ba. Wa salatal fajri hadhihi sa'ata, haka kuma sallan alfijir a wannan awan, watan daidai wannan lokacin da wurwuri ɗin nan, ita ma za a kaddamar da ita. Thumma waqafa hatta asfara, sannan ya tsaya har gari ya ɗan fara washewa kaɗan, duk dai cikin lokacin asuba kafin fitowar rana. Thumma qala law anna amiral mu'minina afada al'ana asaba sunnata, ya ce da amirul mu'minin, ka san su a mushrikai kafin zuwa musulunci ba su ifada sai bayan fitowar rana, hudowar rana, shine ashrik thabir ɗin nan da suke cewa, wanda za mu karanta hadisan. Sai rana ta fito, sun ga rana ta saman dutsen Sabir, sannan sai su ce to lokacin, duk da Allah ya ce sun ma'afidu min haythu afadan nasu, amma ana nufin a yanda mutane suka yi, ba a daidai lokacin da mutane suka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba musu a lokacin ifada din, yana ifada kafin hudowar rana. Saboda haka sai Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, amma bai je ya ce ma Sayyidina Usman, duk da kaga sahabi ne kuma ya san ga daidai da sunna din, amma bai tashi ya je ya ce ma shugaba mu tashi mu tafi ga sunnar manzon Allah, a'a, sai dai kawai ya faɗa a babin ilmantarwa cewa da an fita yanzu to da an yi daidai da khudhu anni manasikakum. Law anna amiral mu'minina afada al'ana asaba sunnata, da ya fita yanzu to da fitan shi ya zama daidai da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan daidai irin wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Ma adri a qauluhu kana, wato wannan maganan Abdurrahman ibn Yazid ne, yace ban sani ba shin faɗinsa wannan ɗin shi ya riga ko tashin Sayyidina Usman ɗin. Yana cikin wannan magana sai muka ga Sayyidina Usman ya tashi, so da shi ma ya san yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin yake fita. Kuma ka san dai tunda kana da shugaba ba za ka tashi kafin shi wai saboda kana da wani ilimi da kake da shi wanda bayi da shi ko makamancin wannan ba. Wajibi ne biyayya ga shugaba ya fi muhimmanci a nan a cikin dacewa da abin da yake kake ganin shine sunna, musamman idan sabawan zai haifar da shakku asata'a da watsewar al'umma da fitina da sauransu. Shi yasa ba a san fita ga shugaba. Amma fa duk maganan fita ga shugaban nan, kowane shugaba ba a san fita gare shi a asali, a asali. Wato idan ana murajaha tsakanin, amma duk shari'a in tana maganan fita ga shugaba, fita ga shugaba tana magana akan shugaba na addini, shugaba na musulunci wanda aka yi wa bai'a. Idan aka yi wa wani shugaba bai'a, bai'a ta addini, mun san bai'a ta addini yadda take ko? In aka yi wa wannan shugaban bai'a, to bai halatta a yi shakku asa ta'a ba, bai halatta a fita gare shi ba, domin fita gare shi nan. Don haka duk hadisai da suke magana akan hani da maganganun malamai afwan da suke magana akan hani ga fita ga shugabanni, to suna magana ne akan hani ga shugaban da aka yi wa bai'a na musulunci. To amma amatan kuma a babin maslaha, fita ga shugaba haɗarinsa watan ɓata doka kenan da ɓata tsari, haɗarinsa yakan fi haɗarin zaluncin shugaba. Yau nake karanta wata makala ta Dr. Aliyu Tilde ko yake ce yake ya kawo wata magana cewa wato anarchy na kwana ɗaya, na uni ɗaya, ya fi haɗari a kan zama oppressed na shekara 40. Wannan kuma in ka kalla za ka ga cewa akwai hikima cikin wannan magana. Akwai hikima cikin wannan magana. Fitina ne mai girma, saboda daga lokacin da aka ce babu doka, babu doka, wato ana rayuwa ba doka, to akwai rundunoni na ɓoye, wato wanda su dama abin da suke nema kenan, dama abin da ya danne su ya hana su su zalunci samun doka ne. To da an ce an sami wani yanayi da doka ta zama babu ita, Ba ana ba da kissan wani ɗauke wuta da aka.